A wannan lokaci aiki da yanar gizo-gizo da na'urorin zamani ya zama ruwan dare gama duniya ga matasa a ko'ina a cikin ƙasa, inda ya ba su damammaki masu tarin yawa na yin kasuwanci da sauransu. Yakubu Labo, wani matashi jagora a Maraɗi, cewa ya yi yanar gizo-gizo ta sauƙaƙa musu aikin su na jagorancin matasa da kuma yin ayyuka masu tarin yawa.
Yau muna cikin ƙungiyoyi, idan har duk abin da muke nan gayi ya kamata mu ba matasa labari. Mun yi aiki kaza, to ya kamata a ba su labari, parce que haƙƙinsu ne na a ba su wannan labarin. To kun ba a iya bin kowa da kowa a gaya mishi. Me idan aka yi sai a wallafa a saka cikin wannan social media, kenan kowane matashi zai gani abin da aka yi shi da kanshi. Gobe yana iya cewa ƙungiya kaza ko majalisa na commune kaza, na department kaza, na region kaza, ga abin da suka yi. Ai ina ka gani? Saman social media na gani.
Baya ga sauƙaƙa sadarwa da yin tsarurruka masu yawa da yanar gizo-gizo, ana iya aika dose ko takardu ta waya ba tare da an sha wahala ba, sannan kuma ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba. Abdulkarim, shugaban matasan jihar Maradi.
Ya shafi kuma zancen aje dose ne na fuskan harkar karatu ko neman aiki, su ma daga nan inda kake zamne kana iya sa connection ɗinka, shi ma ka tura shi ba tare da ka nemi wata envelope ba, ka nemi wani can ka tura mishi, ya amshi dosan ya aje maka, bai aje maka ba, baka sani ba. Kenan duk kun ga wannan akwai riba. Sai ce ni abu ma na ƙarshe wanda musamman ya burge ni sosai shine kamar yanzu wanga dose da ake ajewa na ɗauka 'yan makarantun ne a cikin jami'o'i, musamman ma a jami'an mu ta Maradi, inda yanzu nan da kwana 2 da suka wuce na aje dose na Masar, inda cikin minti 30 na samu na aje shi, kuma ran nan ne ake rihewa.
Yanar gizo-gizo ta sa mutane da dama sun zama 'yan kasuwa. Wata budurwa mai suna Rayanu ta samu riba mai tarin yawa bisa aiki da yanar gizo-gizo, musamman ta hanyar aiki da WhatsApp da sauransu, inda take kasuwanci na aika kayayyakin kasuwa a ko'ina a cikin ƙasa, har ma ta zama mai cin gashin kanta da kanta.
Je vends des articles, je postule sur mon statut des linges, des bazins.
Ina sai da kayayyaki da dama, saman sitati ina aza leshi da bazin da kayan girki. Idan mutane sun gani suna buƙata, daga nan Maraɗi ko da Yamai ne ina aika mishi kaya.
T'envoyer ton colis. De Maradi à Niamey, j'envoie des colis si la personne est intéressée. Des fois, je peux faire un jeu. Par exemple, je demande à mes
Wani lokacin ina yin je na a kawo mini lambobin mutane cikin salulata. Idan wani ya kawo lamba 50, ina ba shi kyautar jikka 5, jikka 6. A game da haka ina samun lambobin mutane da dama.
À travers ça, je reçois beaucoup de contacts.
Ga halin yanzu, aiki da yanar gizo-gizo ya tallafa ma matasa masu tarin yawa bisa ayyukansu na inganta rayuwarsu. Wasu sun samu kuɗi, wasu sun zama 'yan kasuwa, yayin da wasu suka zama ƙwararrun masana. To sai dai duk da ci gaban da yanar gizo-gizo ta kawo, yana da kyau matasa su san abin da suke yi bisa yanar gizo-gizo.